Jinjina ga sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. 'Yan Najeriya da dama sun jinjina wa sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Masu sauraro dai, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin akan irin namijin ƙoƙarin da sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka yi wurin kama Baleri, ƙasurgumin ɗan bindiga da ya jima yana addabar yankin jihar Sokoto da ke arewacin ƙasar ta Najeriya. Ha kuma zalika dai za da ƙara jin irin namijin ƙoƙarin da sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar su ƙare a yankin Tilaberi wurin ƙara tabbatar da ingancin tsaro. Sannan kuma dai za dai ku da atisayen sojojin Chadi da Togo da Nijar da Mali da Burkina Faso yake ci gaba da tafiya daidai a yankin Tiliya da ke ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sannan kuma daga ƙarshe dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga ƙasar ta Najeriya, halin da ƙasar ke ciki, wanda a halin yanzu ma dai shugaban ƙasar, wato Bola Ahmed Tinubu, ya canza taken ƙasan, yayin da dai za a koma taken ƙasa da ake tun zamanin kakanni da iyaye, wato dai National Anthem Arise Compatriot a Najeriya za a daina yi. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Jami'an tsaro a Jamhuriyar Nijar sun cafke ɗaya daga cikin manyan 'yan bindiga da suka addabi jama'a, musamman cikin jihar Zamfara, wanda aka fi sani da suna Baleri. 'Yan bindiga dai sun jima suna cin karnukan su babu babbaka da kuma kashe mutanen da ba su gani ba da kuma kai munanan farmake-farmake, wanda dai Baleri yana ɗaya daga cikin kasuwar kuma 'yan bindiga da suka jima suna addabar yankin arewacin ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai jihar ta Zamfara. A dai jiya Talata ne runduna ta musamman da ake kira da suna Farautar Bushiya ta cafke Baleri da wasu ɗimbin magoya bayansa a garin Tankama da ke yankin Gidan Rumji a jihar Maraɗi da ke dab da iyakar Najeriya da kuma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Jami'an tsaron sun kai samame ne a rigar kowa gwani bayan da suka samu bayanan sirri da ke cewa 'yan bindigar ɗauke da makamai sun tattaru a wannan ƙauye. Lokacin da yake gabatar da 'yan bindigar a gaban mahukunta, babban kwamandan rundunar ta Farautar Bushiya, Kanar Muhammad Almuktar Ni'andu, ya ce za su ci gaba da jajircewa domin tabbatar da tsaro akan iyakan ƙasashen Nijar da kuma Najeriya. Kuma kazalika ya ce cewa 'yan tawagan nasa 'yan Farautar Bushiya ce cewa a shirye suke domin ba da ransu ga 'yan ƙasa, kuma kazalika sai sun tabbatar da tsaro a tsakanin ƙasashen guda biyu, wato a yankin Nijar da kuma Najeriya. Ce cewa a shirye suke domin kauda duk wasu ɓata gari da kuma duk wasu 'yan ta'adda da suka jima suna addabar ƙasashe. Baleri dai ya kasance ɗaya daga miyagun 'yan bindiga da suka addabi jama'a, musamman a jihar Zamfara da ke ƙasar ta Najeriya, sannan kuma ɗaya ne daga cikin baradan da kasuwar goma ɗan bindigan nan, wato Bello Turji, ke alfahari da su wajen kai hare-hare da kuma yin garkuwa da mutane, musamman ma a yankin arewa maso yammacin ƙasar ta Najeriya. Tabbas dai kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji ya kasance ba ƙaramin alfahari yake da Baleri ba akan irin yadda Baleri yake ci gaba da ƙara addaban al'umma. Turji yana ji da Baleri sosai. To fa yanzu sojojin ƙasar ta Najeriya sun gaza samun nasarar kama Baleri, sai kuma ga sojojin ƙasar ta Nijar sun samu nasarar kama Baleri. Kimanin wata ɗaya da ya gabata, jami'an tsaron Jamhuriyar Nijar suka yi nasarar cafke wani ɗan bindigar mai suna Kacalla tare da tsakiyarsa zuwa Yamai domin ya fuskanci shari'a. Domin dubbannin al'umma a ƙasar ta Najeriya sun dai fara irin bayyana irin nasu rayuwa akan cewa matuƙar idan sojojin Nijar suka kama ɗan ta'adda wanda kuma ya jima yana addabar ƙasar ta Najeriya, to fa duk yadda za a yi kada su sake su ce za su ba da shi ga mahukunta a ƙasar ta Najeriya, domin ma idan aka ba da shi to fa kamar an yi aikin banza ne, tunda Nijar dai suna tabbatar da doka da kuma gaskiya da oda. To kawai gwara tafi da shi can, a can ne dai za a yanke masa hukunci daidai da laifukan da ya aikata. Amma matuƙar idan aka ce a Najeriya ne, domin an sha kama masu laifuka da dama a Najeriya, daga bisani kuma sai dai gansu kuna yawo da su a cikin gari, wanda abin ya jima yana ɗaure al'umma kai. Wanda dubbannin 'yan ƙasar ta Najeriya suna ƙara kira ga gwamnatin ƙasar ta Najeriya da ya zama dole fa gwamnatin Najeriya, matuƙar idan tana kishin al'umma kuma kazalika tana buƙatar sauyi, to fa ya zama mata dole ta san hanyoyin da za ta bi domin gudanar da gagarumin hukunci akan 'yan ɓata gari.
Tsaron Nijar sun yi nasarar cafke kasuwar goma ɗan bindigan, wato Baleri, wanda a ƙasar ta Najeriya an jima dai da bayyanawa kan cewa ana neman Baleri ruwa a jallo, sai dai kuma Balerin bai samu damar shiga hannun gwamnatin ƙasar ta Najeriya ba. Kawai dai gwamnatin jamhuriyar Nijar su ne dai suka samu nasarar yin ram da shi, wanda kuma a halin yanzu dai gwamnatin Najeriya da kuma 'yan Najeriya da dama sun dai jinjina wa Baleri, wai sun dai jinjina wa gwamnatin Nijar akan wannan gagarumin nasara da suka samu da gurin kama wannan kasuwar goma ɗan bindiga wadda ake kira da suna Baleri. Sai dai kuma gwamnatin jihar ta Katsina ta bayyana akan cewa 'yan ta'adda sun mafi samun bayanai akan su gwamnati. 'Yan bindiga na samun bayanai fiye da yadda muke samu, kamar yadda gwamnan jihar Katsina Dikko Raɗa ya bayyana. Gwamnan jihar Katsina Dikko Umaru Raɗa ya ce suna fuskantar matsala a yaƙin da suke da 'yan bindiga saboda suna samun bayanai fiye da yadda muke samu. Gwamnan ya faɗi haka ne a wani taron manema labaru da ya gabatar a Katsina, babban birnin jihar da ke ƙasar ta Najeriya. Katsina na ɗaya daga cikin jihohin arewa maso yammacin Najeriya da ke fuskantar matsalar 'yan bindiga masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa, kuma ana ganin cewa matsalar tana kamari sanadiyar mutanen da ke kwarmata wa 'yan bindigar bayanan al'umma. Dikko ya ce makahon yaƙi ne ake yi da 'yan bindiga saboda baka sani waye maƙiyinka, baka sanin waye maƙiyinka ko kuma waye masoyinka, saboda wani lokaci duk da masu ba 'yan bindiga bayanai muke tare, saboda haka kowa sai ya zama ɗan sanda kanshi wajen samar da tsaro, kamar yadda gwamnan Katsina ya faɗa kan cewa kowa sai ya zama ɗan sanda domin sanya tsaro akan irin abubuwan da ke faruwa, sakamakon da akwai informer ko ta ina masu kaiwa 'yan bindiga bayanai. Muna tattaunawa kan matsalar tsaro, amma muna gama za su samu dukkan bayanan da aka tattauna, sai ka rasa ta yaya aka 'yan bindigan suke samun bayanai. Gwamnan Raɗa ya ce har yanzu yana kan bakansa na cewa kowane ɓangare yana da hannu cikin rashin tsaro a Najeriya. Mun kama sarakai da jami'an gwamnati da ke da hannu cikin matsalar tsaro a jihar Katsina, mun kuma samu bayanai da dama da ke tabbatar da wasu daga cikin manyan jami'an gwamnati da kuma sarakunan gargajiya suna tallafawa 'yan ta'adda. Sai dai kuma bayan ƙasar ta Najeriya tana cikin wani mawuyacin hali, kawai sai aka ji shugaban ƙasar ta Najeriya ya fito da wai a sanya ya san ya sauya dokar yin national anthem a ƙasar, wanda a baya dai ake Arise O Comfort. To yanzu dai Bola Ahmed Tinubu ya sa dai an sauya taken Najeriya zuwa na kakanni da iyaye. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya saka hannu kan dokar da ta dawo da amfani da tsohon taken ƙasar mai suna "Nigeria We Hail Thee". Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ne ya bayyana hakan yayin zaman majalisar yau, wanda tuni aka yi amfani da shi lokacin da Tinubu ya yi wani taron majalisar na haɗin gwiwa a yau Laraba. Shine karo na farko da majalisar ta rera taken tun bayan daina amfani da shi kusan sama da shekaru 46 kenan da suka wuce. Shugaba Tinubu ya ce taken na nuna bambancin al'adu da kuma wakiltar kowane ɓangare tare da zimmar taka rawa wajen ƙulla 'yan uwantaka. Yayin bikin cikarsa shekara ɗaya kan mulki da kuma murnar cika shekara 25 da koma mulkin dimokuraɗiyya, shugaba ya taya 'yan ƙasar ta Najeriya murna kuma ya nemi 'yan majalisa su ci gaba da aiki tare don gina ƙasa da nan gaba za alfahari da ita. Shin masu sauraro, ko ya naku ra'ayoyin akan wannan sauya taken ƙasar ta Najeriya da Bola Ahmed Tinubu ya yi? Shin kuna ganin hakan daidai ne ko kuma a'a, kuna ganin hakan bai dace?